Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mai martaba sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya tattaki daga fadar sa zuwa filin Idi na Ƙofar Mata domin limancin babban sallah. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sarkin Kano na 16 Khalifa Muhammad Sanusi na biyu a ranar Juma'a 6 ga watan Yuni ya yi limancin Idi a filin Idi na Ƙofar Mata. Rahotanni sun bayyana cewa Sanusi ya taka da ƙafarsa tun daga fadar Ƙofar Kudu zuwa filin Idi na Ƙofar Mata, inda ya jagoranci sallar raka'a biyu na sallar Idi. Jaridan Vanguard ta tattaro cewa Sarki Sanusi na biyu ya yi tafiya mai tsawon kilomita 1 daga fadarsa zuwa filin Idi na babban sallah. Basaraken ya gujewa hawan doki kamar yadda aka saba al'ada, yana mai nuni tawali'u da kuma la'akari da barazanar tsaro. Idan za ku iya tunawa, lokacin sallar Idi Fitr da ta gabata, wato ƙaramar sallah, Sanusi ya hau doki wadda hakan ya janyo aka farmaki ayarinsa yayin dawowa daga filin Idi. Wannan al'amari da ya yi sanadiyar mutuwar mutum guda, hakan kuma ya sa rundunar 'yan sanda ta sha albashin gudanar da bincike. Hakan nan kuma hukumomin tsaro a Kano sun ci gaba da jaddada dokar haramta duk wani nau'in hawan doki ko hawan sallah a lokutan sallah ba bisa dalilai na tsaro. A cikin huɗubar da ya yi bayan sallar, sarki ya yi kira ga al'umman Kano da su ƙara ba jami'an tsaro haɗin kai wajen yaki da matsalar tsaro. Basaraken ya buƙaci mutanen Kano da su ba da haɗin kai don kawo ƙarshen tashin tashin hankula daga ƙungiyoyin 'yan daba, musamman a cikin matasa. Sallar ta samu halartar manyan jami'an gwamnati, ciki har da mataimakin gwamna Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Sauran sun haɗa da sauran waɗanda aka gani a filin su ne sakataren gwamnatin jihar Kano SSG wato Umar Faruk, memban majalisar zantarwa ta jihar, hakimai da sarakuna da kuma dubban al'ummar musulmi. A yayin dawowarsa daga filin Idi, Sarki Sanusi ya koma cikin mota yayin da tsarin mabiya suka rufa masa baya da kafa har zuwa fada, kamar yadda Punch ta rawaito. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.